Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya isa Japan a ɗaya daga cikin rangadin da yake yi, inda zai tattauna da sarkin sarakunan ƙasar Naruhito. An sake zaɓar shugaba mafi tsufa a duniya Paul Biya a wa'adi na takwas, inda ya lashe kusan kashi 54 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen Kamaru. Hukumomi a jihar Kebbin, Najeriya kuwa sun ce sojojin ƙasar sun kashe sama da mayaƙan Lakurawa 80 yayin da suka yi yunƙurin kutsawa jihar.
Akwai hotuna wanda aka ta cicciɓo su, aka ta tattaro su, ana tarawa wuri ɗaya. Akasari ka san an kashe mutanen su ba su bari sai sun tafi da su, amma wanda sun wuce gaban wai su tsaya su ce sai sun tafi da su.
Har wa yau a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce babu gudu baja da baya duk da ƙin sayar masa da fam ɗin neman shugabancin jam'iyyar da aka yi ɗazu-ɗazun nan yayin da yake wato yayin da ya je shi da magoya bayansa.
Na tambaya, ta ce gwamnan Adamawa shugaban convention shine mai fam. Shugaban convention da bai amma ce sai da fam. Saboda haka yanzu sai fam sai na je yola kenan yanzu sai fam a gane cewa ƙarshen dai shine ma so mu tabbata da jami'in PDP an samu zumunci da haɗa kai.
To za a ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga Zubairu Ahmad ɗauke da labaran duniya.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya sauka a birnin Tokyo na ƙasar Japan a ɗaya daga cikin rangadin baya-bayan nan da yake yi a ƙasashen nahiyar Asiya. Zai gana da basaraken ƙasar Naruhito kafin daga bisani ya tattauna da sabuwar Prime Minister Japan Sanae Takaichi a gobe Talata. Prime Minister ta shaida Mr. Trump cewa babban abin da ta fi mayar hankali shine ƙara inganta alaƙar tsaro tsakanin ƙasarta da Amurka. Ana dai sa ran shugaba Trump zai ƙara matsawa Japan lamba domin ta kare ta ƙara kashe kuɗi a ɓangaren na tsaro.
This is a high stakes visit for Japan. Tokyo will want to reaffirm that its defense alliance with Washington remains solid.
Wakilar BBC ta ce wannan muhimmiyar ziyara ce a ƙasar ta Japan wadda ke muradin ganin alaƙar ta da Amurka ta ƙara ƙarfi, musamman ganin yadda yankin ke fuskantar barazana. Ana sa ran an sanar da shugaban ƙasa mafi daɗewa kan mulki a Kamaru, Mr. Paul Biya, a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar mai cike da takaddama. Paul Biya mai shekara 92 da haihuwa ya daɗe yana jagorantar ƙasar fiye da shekaru 40, kuma zai yi wani wa'adin shekaru 7. Majalisar tsarin mulkin ƙasar ta sanar da cewa Mr. Biya ya samu fiye da kashi 53 cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa. Kuma wannan shine karo na farko da shugaban majalisar tsarin mulkin ƙasar Clement Atangana ya sanar da sakamakon a hukumanci.
Classement des candidats.
Order of the candidates according to votes obtained.
Clement Atangana ya ce a gabaɗayan ƙuri'un da aka kaɗa tare da tattarawa a bisa tsarin doka, wanda ya samu nasara shine Paul Biya. Sakamakon ya nuna jagoran 'yan adawar ƙasar Issa Tchiroma Bakary ya samu kashi 35 cikin 100. Wata guguwa mai tsananin ƙarfi da aka yi wa laƙabi da Melissa na ci gaba da nausa zuwa ƙasar Jamaica, kuma a lokaci ɗaya tana ƙara ƙarfi da ɓarna. Gwamnatin Jamaica ta bayar da umarnin gaggauta kwashe jama'a daga wasu sassan birnin ƙasar Kingston. An dai bayyana gaba ɗayan tsibirin a matsayin mai matuƙar fuskantar barazana.
Hurricanes are common in Jamaica, but Category 5 storms aren't. It's a phenomenon the country.
Wakilar BBC ta ce ko da yake ana yawan samun guguwar hurricane a ƙasar Jamaica, to sai dai wannan shine karo na farko da guguwar ta fi yin ta'adi a ƙasar tun bayan Hurricane Gilbert da ta yi gagarumar barna a shekarar 1984. An da yi hasashen za ta ɗauki sa'o'i 24 tana tafiya tare da iska mai tsananin ƙarfi kafin ta dira a ƙasar, abin da zai iya haifar da gagarumar ambaliya. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Lithuania ta ce ƙasarta za ta soma ɗaukar matakan harbo wasu ƙananan balan-balan da masu fasa ƙwabri ke amfani da su wajen ratsa sararin samaniyar ƙasar daga Belarus, bayan da 'yan makonnin nan suka haifar da cikas ga zirga-zirgar jiragen sama. Da take jawabi a bayan wani taron gaggawa na hukumar tsaron ƙasar, Inga Ruginienė ta ce za a rufe kan iyakar ƙasar har sai yadda hali ya yi, inda jami'an diflomasiyya da sauran 'yan ƙasashen Turai ne kawai za a ba damar ficewa daga Belarus. Dutene ta ce ana amfani da balan-balan ɗin ne wajen safar taba sigari zuwa Turai. Ta kuma bayyana mataki a matsayin wata farfagandar saka fargaba a zukatan al'ummarta. Sai dai Belarus, wadda ke ɗasawa da Rasha, ba ta ce komai ba akan matakin.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira da a gaggauta kawo ƙarshen tashin hankali a ƙasar Myanmar. Ya kuma nemi shugabannin sojojin ƙasar da su ɗauki matakan da suka dace domin maido da ƙasar bisa tafarkin dimokuraɗiyya. Da ke jawabi a ƙasar Malaysia a yayin taron koli na ƙasashen Asiya, Antonio Guterres ya ce bayan da sojojin ƙasar Bama suka yi juyin mulki a shekarar 2021, al'ummar ƙasar suka ƙara tsunduma cikin halin matsin rayuwa. Shugabannin sojin ƙasar daina shirin gudanar da babban zaɓe ne a ƙarshen wannan shekara. Sai dai masu sharhi sun kira lamarin da ƙoƙarin ci gaba da tabbatar da ƙarfin iko da suke da shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Zubairu Ahmad da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda aka ji watakila a labaran duniyar, an sake zaɓen shugaba mafi tsufa a duniya Paul Biya a wa'adi na takwas, inda ya lashe kusan kashi 54 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen Kamaru. Babban abokin hamayyarsa Issa Tchiroma Bakary ne ya zo na biyu da kashi 35 cikin 100. Tuni dai Ciroma Bakarin ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Ga fasarar rahoton da wakilin BBC Paul Unji ya aiko mana daga birnin Garwa da ke arewacin Kamarun.
Nasarar da Paul Biya ya samu na nufin zai ƙara yin wani mulki na tsawon shekaru 7, kuma shekarunsa na haihuwa su kai kusan 100. Yayin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa, ya shaida wa 'yan ƙasar cewa yana da wani abu sabo da zai zo da shi a wa'adinsa na gaba, duk da cewa ya shafe shekaru 43 yana mulki. Jim kaɗan bayan kammala jefa ƙuri'ar dai, 'yan adawa sun yi tir da abin da suka kira maguɗin zaɓe wanda aka tafka don ba Biya da jam'iyyarsa ta CPDM nasara, ikirarin da duka jam'iyyar da shugaban suka musanta. A cikin 'yan kwanakin nan dai, an yi zanga-zanga a birane da dama na ƙasar, inda ɗaruruwan masu zanga-zangar ke goyon bayan ikirarin nasarar da Mr. Bakari ya yi. Aƙalla mutane huɗu ne aka kashe a jiya Lahadi yayin arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar. Masu sharhi sun ce zanga-zangar da aka yi a baya-bayan nan za ta iya jefa ƙasar Kamaru, wadda ta yi suna kan zaman lafiya, cikin ruɗanin siyasa, idan har wannan sakamakon bai yi daidai da muradin al'ummar ƙasar ba.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza da fasar rahoton Paul Nje daga Garwa. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Kebbi sun ce sojojin ƙasar sun kashe akalla mayaƙan Lakurawa 80 da suka yi yunkurin kutsa kai cikin jihar daga iyakar jihar da Naija. Jihar Kebbi mai maƙwabtaka da jihohi da dama na cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro a yankin, inda bayanai ke cewa 'yan bindiga na tsallakawa daga wasu jihohi domin ƙaddamar da hare-hare a jihar. Abdullahi Idris Zuru shine mai bawa gwamnan jihar shawara kan harkokin sadarwa da tsare-tsare, ya kuma yi min ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru.
Lakurawa 'yan bandits ne suka yi yunƙuri na shigowa jihar Kebbi daga makwabciyar jihar Niger. Don dama a jihar Kebbi a yaƙin sun kure suke yi ƙasar Ingaski, wani gari da ake ce ma Makurdi, ran Juma'a zuwa Asabar suka yi yunƙuri su shigo kamar yadda suka saba yi. To Allah ya taimaka, jami'an tsaro na soja da 'yan sanda da 'yan bijilante, musamman dai sojoji, suna tsaye, suka samu galabar fatattakarsu, suka kashe na kashewa, su ma kama mutum biyu, suka gudu suka koma inda suka fito can cikin jihar Nijar. Amma an ceto wasu mutum biyu da suka yi garkuwa da su, kuma an samu wasu ababen hawa nasu wanda suke amfani da su.
Kuna cewa an halaka sama da 'yan bindiga 80, ta ya kuka tattara waɗannan alƙalma?
Ana da bayani a intelligence report. Muna sa ran masu 80, saboda inda akwai hotuna wanda aka ta cicciɓo su, aka ta tattaro su, ana tarawa wuri ɗaya. Akasari ka san an kashe mutanen su ba su bari sai sun tafi da su, amma wanda sun wuce gaban wai su tsaya su ce sai sun tafi da su. So haka ne muka tattara wa'annan, ana tattarowa ana tarawa waje ɗaya don a tantance. To haka aka samu bayani a yawan su da aka samu galaba akai, suka sauran kuma suka gudu.
Wani gari suka yi niyyar kai harin?
Sun fara daga makwabciyan ƙauye ta Makurdi, sun taso ma birnin Yawuri. Birnin Yawuri babban gari ne na uban ƙasa. So daga birnin Yawuri zuwa Yawuri a bai kilomita 10 ba. Ba shakka cikin jihar Kebbi suka yi. Saboda can da masu jihar Niger suna can a zube. To kaga ba mai tantance ina suka tasamma, amma cikin jihar Kebbi suka yi.
Ka yi maganar an karɓo mutane a hannunsu, mutum nawa aka karɓo?
Mutum biyu waɗanda suka yi awon gaba da su a kan hanyar su ta shiga ƙasar Kebbi daga jihar Niger, wanda suka gama da su kan hanya suka wuto da su. To wurin ba ta kashin da aka yi ba ta waɗanda suka yi garkuwa da su suke yi ba, ta tasu ta kansu suke yi. Saboda haka aka ceto su, suka sake su. Ba ma saki ba, saboda ba da za su yi su riƙe su kuma su suna ta kansu.
To ko akwai asarar rayuka daga ɓangaren jami'an tsaro da sauran su jami'ai da suke taimaka musu?
Edo gaskiya babu wani bayani na jami'an tsaron da suka samu ko da raunuka ne ko kuma rashin rayuwa ɓangaren jami'an tsaro ko mataimakansu, gaskiya babu shi. Amma a kasan irin an yi wannan gumuzu sai hankali ya kwanta, za ka fahimci kila akwai wanda aka yi rauni ko kuma waɗanda aka gaba su nan. Amma dai ya zuwa wannan lokacin da aka gama ba wani bayani akan haka.
Abdullahi Idris Zuru kenan, mai ba wa gwamnan jihar Kebbi shawara kan harkokin sadarwa da tsare-tsare. To daga batun tsaro sai na siyasa a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce babu gudu ba ja da baya wajen ci gaba da neman shugabancin jam'iyyar duk da kin sayar masa da fom ɗin da aka yi yayin da ya je da magoya bayansa ɗazu da safe. Tun da farko rahotanni sun bayyana yadda wasu gaggan jam'iyyar daga arewacin ƙasar suka mara baya ga tsohon ministan ayyuka na musamman Tanimu Turaki. Wani abu da bai yi wa wasu 'ya'yan jam'iyyar ciki har da ɓangaren Sule Lamiɗan daɗi ba, har ma ya lashe takobin ci gaba da nema. Gama abin da ya shaidawa Aisha Aliyu Jafar.
Eh, haka ne, na zo ta ofin gusa bisa tsarin jam'iyya, a sai da fom na option, wato sakatare shirye-shirye shi ne Bature. Na ji nasa a kulle. Na zo sami option kiran jam'iyya an yawo. To me faru? Sai a'a, an kulle option naka. A kan me? Wai bai san me ya musu ba. Saboda haka to fine, na so sai form. Kai ne mai sayarwa domin option kai ne mai wani aiki. Ce to shi kuma wallahi kaza. Bai san ma form, bai taɓa ganin form ba. Bai san baki ne ko bai sani ba. Bisa ƙa'idar shi da amma shi duk aikin da za a yi nasa an hana shi. An ɗauke. Saboda haka ba shi ka sayarwa ba. Na tambaya wa ya ɗauki wani aikin nasa, a nasa ta ce gwamnan Adamawa shi shugaban convention shi ne mai fom. Shugaban convention da ba. Amma a ce sai da fom. Saboda haka yanzu sai fom sai na je yola kenan in sai fom. So in ma me shine kaji ko babu laifi a dan wuru, amma mutum ne a gane cewa ƙarshen dai shine ma so mu tabbata cewa jami'in PDP an samu zumunci da haɗin kai. Shine saboda haka duk zan yi ga cewa an samu haɗin kai a PDP an samu zaman lafiya, zan yi shi wallahi.
To muka samu tikitin ba, menene mataki na gaba?
Ba na fata a yau da yanayi. Ba na fata domin shi ne idan ana rigima a gida so akan bai hankali, ainihin hikima da kuma zumunci sai a gyara ba ba a sauran faɗa. Saboda haka ina mai gagara, na san me zan yi, na san yadda muka shafi, saboda duk mu zan yi a rayuwata shine wallahi zan ga ta an san zaman lafiya PD duk mu zan yi wallahi. Saboda haka in ana wannan abun nan haka fa za mu kira mu zauna wace lokaci idan ma akwai buƙata bayani ake yi a matsayin mu na yan uwan juna, dangi juna, dan ne ƙawata mu yi. Shi kenan, sannan mun shirya sai mu je kuma tunkari ainihin abokan mai ma'aure. Amma idan gida ba fahimta gida, ai akwai problem.
To shin kai tawaye ne da kudirin wasu jigajigan jam'iyyar kan tsayar da Kabiru Tanimu Turaki a matsayin ɗan takarar shugabancin jam'iyyar?
Kowa da yanci ta takara ba. Ya da yanci ta takara, ya da yanci. Ba shi kenan ba? Wani tsaya ba. Ya da yanci ta takara, sai ya da yanci. Kamar wani da yanci ta takara. Ba shi kenan ba?
Na'am, to idan ka samu wannan tikitin kuma ka samu shugabancin, shin wani mataki za ka ɗauka na ganin ka haɗa kan jam'iyyar da barkar da ake samu a
Ki zo ibada, in na zo shugaban jam'iyyar sai ki tambaye ni. Ba a rigima. In ana yin shi ne a zo a zauna gaba da zauna gaba. Duk yan wani junan mu, dukkan yan junan mu, yan jami'ar PDP ne. Me ya faru? Me yake ciki, ya za a gyara? Sai a gyara. Babu abin zai gagari hankali. Amma da baka shine me muke fuskanta shine APC da zaɓe. Idan mun ji a wannan yanayin yanzu za mu ci zaɓen? Babu.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido kenan. To yanzu haka a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 14. Imam Sale ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu je Mali inda aka ba da umarnin rufe dukkan makarantu ciki har da jami'o'i. To amma kafin hakan shugaban Amurka Donald Trump ya isa Japan a ɗaya daga cikin rangadin da yake yi inda zai tattauna da sarkin sarakunan ƙasar Naruhito. Ana sa ran zai tattauna da Prime Minister ƙasar Sanae Takaichi a wata ganawar diflomasiyya da za ta kasance wani muhimmin gwaji na farko a gare ta tun bayan ɗarewa kujerar a makon da ya gabata.
Ga fasar rahoton wakilar BBC Shema Khalil daga birnin Tokyo.
Wannan dai ziyara ce ta ban girma ga ƙasar Japan, inda take ƙoƙarin tabbatar da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Amurka a daidai lokacin da ake zaman rashin tabbas a yankin. Ana sa ran shugaba Donald Trump ɗin zai matsawa Japan ta ƙara kuɗaɗen da take kashewa a fannin tsaro, yana kuma son ganin an dama da Amurka a fannin noma da kasuwancin motoci da sauransu. Yayin da ita kuwa sabuwar firaministan ƙasar ta Japan, Sanae Takaichi, za ta yi ƙoƙarin jan hankalin Amurka domin zuba jari da gudanar da manyan ayyuka, ciki har da masana'antun cikin gida. Sai kuma batun harajin da Amurka ta sanya wa kayan da Japan ɗin ke shiga da su ƙasar, da shi ma ake fatan samun sassauci. Wannan dai shine gagarumin aikin yaƙwaƙa hulɗar diflomasiya na farko da ke gaban sabuwar Firaminista Sanae Takaichi, wadda ake gani tamkar ɗaliba ga tsohon Firaministan Japan ɗin marigayi Shinzo Abe, da kuma yake da kyakkyawar alaƙa da shugaba Trump. Wata dama ce kuma ga macen ta farko da ta riƙe wannan mukami a tarihin Japan na tabbatarwa da 'yan ƙasar za ta iya gudanar da mulki da kawo wa ƙasar ta ci gaba, musamman ma dai ƙulla kyakkyawar alaƙa da manyan ƙasashen yammacin duniya.
To a gaida Badriya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Shema Khalil daga birnin Tokyo. To idan muka je jamhuriyar Nijar, hukumar yaƙi da sha da fitocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar OCRTIS ta gudanar da wani gagarumin farmaki na yaƙi da masu sha da fitocin miyagun ƙwayoyi. Sanarwar da hukumar ta fitar jiya Lahadi ta ce an kama mutane 300 a babban birnin ƙasar Yamai da suka hada da yara ƙanana 33 da mata shida. Daga cikinsu an kai mutane 32, ciki har da ƙananan yara shida, bisa laifukan da suka shafi muggan ƙwayoyi. Sauran an tura su zuwa sassan da ke da alhakin wasu laifukan. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
Jami'an hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi OCRTIS da sauran jami'an tsaron cikin gida ne suka gudanar da wannan farmaki da suka ma suna Operation Garkuwa. Wannan samami ya haru wuraren da ake kallo a matsayin matattarar dilolin miyagun ƙwayoyi da hotel-hotel da gidajen baɗala. A cewar jami'an tsaro, aikin na da nufin kawar da hanyoyin shigar da ƙwayoyin da kare matasa da kuma rage laifuffukan da shan miyagun ƙwayoyin ke haifarwa a unguwannin birnin. Kwamishina Hamidu Ahmadu Insa shine jami'in kula da hulɗa da jama'a da kuma yaɗa labaru na hukumar ta OCRTIS, ya mana ƙarin bayani game da wannan farmaki, yana cewa.
Ƙwaya yau ta cika garinmu sosai, abu ne wanda da in an ɗauka ba mu san shi ba. Garin Yamai duka in duk da koya karce wannan da ake sha duk mun biya can mun kama mun yara wanda suke shiga cikin shaye-shayen nan da saida shi. Da kana iya zuwa da kuɗinka halka tashi daga wani wuri zuwa wani wuri, kowa bai taba ka ba. Amma yau ba haka ne, duk wani yana da alaƙa da ƙwaya. Yau wani kana bisa hanya sai a zo a tadda ka, a hidda yuka, a ƙwace maka salulanka ko wani kuɗinka. Wannan duk shan ƙwaya ne.
Daga cikin mutanen da aka kama an tsare 32 da suka hada da yara shidda da aka samu da hannu a harkar miyagun ƙwayoyi, yayin da sauran 268 aka damƙa su a hannun sauran hukumomin tsaro don bincike kan laifukan da ake zargin su da shi. Abdulnasir Janjuna, shugaban ƙungiyar matasa na Generation No Limit, ya yaba da wannan aikin, yana cewa.
Babban birnin Yamai yana cike da ɓata gari, kowa ya sani. Wa'yansu safaran suke, wa'yansu sha suke, amma mafi yawan su duka da masu shan da masu safaran mashayan ne. Wannan samame da suka yi, su dinga maimaita shi lokaci zuwa lokaci, za a samu tankaɗe da rairaye na kirki a cikin gari. Muna cikin tahiya wadda ya kamata a ce matashi ya san ciwon kanshi. In babu sanin ciwon kai kuma babu natsuwa da cikakken hankali, ya za a je a yi neman 'yancin kai?
Sai dai wasu iyaye mata mazauna birnin na Yamai koka suka yi da yadda aka sa ƙananan yara cikin wannan mugunyar hanya ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
A da can da dadewa da aka zancen shaye-shaye, wallahi ɗa namiji ne mun kasa ana ci ana shi. Me yanzu mata ne, yara ƙanana. Ido na ne guda min yarinya ƙarama an aiko ta ta so akwai kwal da suke ce ma iwaya dis suke ce mishi. Yanzu yarinya da an ka aiko ta sai da ita da yan mai wayo wadda ta ɗan ɗara ta shekaru, kuka tana kuka sai an bata. Sai nan mai shagon wani yana ce mishi ita ga yarinya da taka kuka ana ba abun ka sa da hannunta, ya ce kuka da ta kai ba a bata ta riƙe da hannu ba, ya ce a din mata ne ta sha. To dibi yarinya karama da taka shan kwal wanda aka sa ma bine.
Shan ƙwaya da wani ɗaukan makami, in akwai aiki wallahi wani matashi bai shiga ƙwaya, bai ɗauke-ɗauke. Amma ga ka ka tashi ka kai ɗan shekara 15, 20, 30, wani ga ka kana kayi karatun ka ƙare babu aiki, ɗan kasuwancin da ka ɗora kuma ana kore da ku.
Ya kamata gwamnati ya diba ya ba matasa aiki. Aiki yau ba sai na takarda ba, ba sai ɗan takarda ba. In kasuwanci kuka yi, a ba ku ƙarhin da za ku ba ku zaman lahiya ƙasa ku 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 kasuwancin ku.
Ko baya ga kaman mutanen, farmakin na jami'an tsaro ya ba da damar kama babura da dama da masu safara ke amfani da su wajen tafiye-tafiyensu, da miyagun ƙwayoyi da magunguna na jabu da ƙananan na'urorin caca da aka sani da sunan 'yan zungure.
To a gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan muka sake komawa Najeriya, hukumar kula da yanayi ta ƙasar NiMet ta yi hasashen samun mabambantan yanayi a wasu sassan ƙasar da suka haɗa da hazo da ruwan sama daga yau Litinin zuwa ranar Laraba. Hukumar ta kuma ce akwai hasashen samun ruwan sama haɗe da tsawa a wasu yankunan jihohin ƙasar. Cikin wani rahoto da ta fitar, NiMet ta buƙaci 'yan Najeriya su zauna cikin shirin kota kwana domin tunkarar abin da kaje ya zo. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Hukumar ta NiMet ta yi hasashen samun hazo na tsawon kwanaki 3 a jihohin Borno da Zamfara da Yobe da Jigawa da kuma Katsina da kuma wasu yankunan arewacin Kaduna. Hukumar ta kuma yi hasashen samun rana a wasu jihohin arewa ta tsakiya da kuma yiwuwar samun ruwan sama a jihohin Nasarawa da Kogi da birnin tarayya Abuja.
Da shi da sarkin Kabi kowa na sani. Don da sarkin Gobir da sarkin Kabi ba su taɓa zuwa yaƙi ba ba da aƙalla mutum 100 ba har sun ka mutu. To yau an kama sarkin Gobir an zo yaƙi da shi da mutum huɗu ko biyar, kaga ba yaƙi ba ne, akwai dai wasu 'yan abubuwa. To ai shine lokacin su Katsinawan sun ka ɗauko wannan takobin sun ka maida ma sarkin Gobir cewa sun yaƙi Gobir, sun kashe sarki, sun kashe bebe. To Katsina ma suka tabbata musu, to kun yi ɓanna ko domin ba Gobir kashe ba, don bebe ba Katsine ne sunansa bebe, kuma lalle bebe ne baya ci. Shi kuma sarkin Gobir mutumin ne na aminin sa ne. Ka san dalili? Abinda a dalili shine duk ƙasar ta waye duniya, in ana son a sa makusancin shugaban ƙasa buwaye, ba a sa mai ji. Mai ji makicin duniya da shi na yi. Saboda haka bebe muhimmanci gare.
To amma Profesa, za ka ga ana wasa tsakanin Gobirawa da Katsinawa, wanda irin wannan wasan akan alakanta shi da ko dai samun nasara ko galabar yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Shin a wannan karan ba haka ba ne?
Ka ko faɗi gaskiya. A'a, yana kasancewa haka, amma na tsakanin yaƙin wani gari na da wasu mutane Gobirawa da wasu Katsina sun kai yaƙin, ba yaƙin ƙasa ba ne. Don inda yaƙin Katsina ne sai kowa ya san tarihinsa. Inda yaƙin Gobir ne da kowa san tarihinsa.
To ya ake nakan ji Katsinawa na cewa Gobirawa su je su karɓo gambunsu a ƙyaurensu a Katsina?
Ai gambun da sun ka karɓo, wasu na cewa Salami an karɓo shi, wasu na cewa ƙasar Gobir, wasu na cewa marhin garin Gobir ne kansa sabon birni. Ni ɗan abin na suna matsayin ɗalibi shine duk garin da annaba Gobiri bai da gina na kewaye shi, gari guda da shi.
Ganuwa.
Ganuwa, Kano na da ganuwa, Sokoto na da ganuwa, ƙasashen Yarbawa na ta wajen garu wajen guda 10 duk suna da ganuwa. To duk garin da ba Gobiri yake duniya babu ganuwa illa gari guda. To in hako an han ɗebo ganuwar su an ɗauko marhoyin su, to a haɗa mana wani gari an ka ɗauko shi. Ai shi ka tabbatar da gaskiya kai malam. Allah shine mafi sani.
Farfesa Aliyu Muhammad Dan Indo Banza, malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto a Najeriya. Tambayar mu ta biyu a wannan makon ta fito ne daga Abdulrashid Jola Musa Gwadabawa, wanda ya ce a miƙa tambayarsa ga masana kiwon lafiya domin jin abin da ke kawo faso musamman lokacin hunturu. To na miƙa tambayarsa ga Dr. Nafisa Abdullahi, likitar fata da ke aiki a asibitin koyarwa a jihar Katsinan Najeriya.
Shi faso wanda ake gani a ƙafa kuma yawanci yakan faru a lokacin sanyi wanda yake yanayin da aka tunkara kenan. Yawanci yana zuwa ne saboda bushewar fata da kuma wani lokaci nauyi idan ya yi ma ƙafa yawa, da wasu kuma waɗanda suke Allah ya yi su haka ne, ana ce mishi kaman genetics. Akwai waɗanda za ku gani tun suna yaranta, suna yara ƙanana sukan zo da faso. Yawanci waɗannan duk abubuwan sukan kawo faso. Akwai kuma wasu ciwurka waɗanda suke kawo wasu abubuwa wanda suke kama da faso, wanda mutane suna ganin kaman faso ne amma ba faso ne ba.
To sai lokacin kamar hunturu din ne akan same shi ko dai an fi samu ne a lokacin?
Eh to, wanda yake zuwa da matsalar bushewar fata to ya fi tsanani a lokacin hunturu. Amma wanda na yi bayani kan cewa yana yiwuwa halittar Allah ce, wannan mukan gansu ko cikin hunturu ko ba cikin hunturu ba.
Eh to ko su ne akwai za ki ga waɗanda za su yi tsanani har suna ma zubar da jini.
Shi kanshi faso ɗin yana iya tsanani har ya zo yana zubar da jini. Sannan su kuma wancan ciwukan da na magana su ma suna iya su zo suna zubar da jini. Shi yasa wani lokaci idan kaga abin da baka fahimce shi ba, baka gane kanshi ba, yakan yi kyau mutum ya zo wurin likita don a duba A faɗa ma mutum wani irin ciwo ne.
To ana alakanta shi fasau ɗin da ko ƙazanta ko kuma tafiya ba takalmi, shin hakan abin yake?
Eh to, bai da alaƙa da ƙazanta haka, amma yana da alaƙa da rashin shafa mai sosai. Idan mutum baya shafa ma kafan shi mai, to yana iya sa ya tsanani.